Kundin Hausa Novels.
Mata iyayen giji, babi na 7. Gwaggo Rakiya ta ce, "Kin kuwa yi dabara, kaf ƙauyen babu wata mace da take siyar da kayan koli, sai tsaffi masu sai da farin kwalli da kuratandun kwalli. Maza zo mu je in haɗa ki da Yagana, kin ganta can sai mu ji yaya abun yake, tunda shi kasuwanci inda ka shige shi ana wahala sosai, zo mu je mu je." Wajen Yagana Gwaggo Rakiya ta kai ni, ta yi min bayanin yadda koli take, kuma na gamsu da sana'ar koli. A nan na sassari abin da na san babu a ƙauyenmu. Sai yamma lis muka nufi hanyar gida, da tarin tulin buhunhunan gyaɗa na Gwaggo Rakiya cikin bodi tab. Sai dab da magariba na shiga gidan, sai wani gani gani matan gidan ke yi mini. Wucewa na yi ɗaki na ajiye kayan sari na, sannan na fito na yo alwala na koma na rama sallolin da ake bi na, sannan na ɗauki ledar na nufi ɓarin ɗakin su Baba Shatu. Na nuna musu suka sa min albarka, sannan na koma ɗakina don a ƙoshe nake, mun sha dawo a kasuwa. Sai da aka sallaci isha Mamu da ƙanina ya rako su Shatu. Kwanciya muka yi dukkanmu da yake na gaji, bacci na yi shi mai daɗi cike da mafarkai masu daɗi. Washe gari tun safe na fito na baje kayan koli na akan tabarma na ce, "Matan gida ga kayan siyarwa a zo a siya fa." Hindu da take cikin madafi tana dafa abinci ta fito zuruf, dan a gidan kowacce girkinta take yi daban, hatta rumbu kowanne namiji da nashi rumbun. Sintiri ta soma yi a tsakar gidan sai huci take yi, ni dai hankalina na kan kayana da matan gidan suke ta siye. Sai da suka kammala tsaf na ɗauki kayana na zuba a fanteka na fita. Haka na yi ta zagaye gida-gida har gaba ɗaya ƙauyenmu sai da na je, kuma na yi ciniki sosai. Wasu sun biya a take, wasu kuma sun ɗauka a kan sai nan da kwana 2 za su biya. Jefin azahar na shigo gida da 'yan tsirarin kayan da ya rage. Ina ɗurewa a fanteka na wuce madafi na haɗa kara na tsaida ruwan sanwa. Da sauri Hindu ta shige ɗaki wajen Audu. Hindu: "Malam tashi ka ji abun mamaki, yau baƙin ciki kamar zai kashe ni. Ashe munafurta ta kake yi shine ka zage ka ba ma Shamsiya jari, ka ɗibar mata hatsi, ka ji gorin da ta dinga yi mun a tsakar gida kuwa." Kukan baƙin ciki ta rushe ma Audu da shi. A zabure ya miƙe ya ce, "Ita da bakinta ta ce miki ni na bata jari da hatsi? Wallahi sharri take son ta yi mun, gashi ta haɗa mun rikici." Haba Hinduwa, haba Hinduwa ta, ai kin san Audu ba zai munafurce ki ba, bari ina zuwa. Fur ya tashi ya fito. Hindu ta daka tsalle ta shiga rawa. Shamsiya. Ina duƙe ina tuƙa tuwo kawai na ji duka ta ko'ina. Ihu na soma yi da ƙyar matan gida suka ƙwace ni a hannun Audu. Tuwo na sai ƙauri yake yi. "Mara mutunci, ni za ki yi wa ƙarya?" Baba Sahura ta ce, "Ba magana ake yi maka ba, ka share mutane maras mutunci, me ta yi maka kake dukanta haka? Haba Audu, yanzu ba za ka bar Shamsiya ta sha ruwa ba?" Yana huci ya ce, "Baba Sahura, tsakar gida ta fito tana faɗe wai na ba ta jari, na ba ta hatsi. Hatsin almubazzarancin take yi mun da shi da zan ɗauka in bata, shi yasa na hana ta, gashi yanzu tuwo take tuƙawa, ta satar mun abinci, tana son ganin ta haɗa ni rikici da Hindu." Baba Shatu ta ce, "Kai ka ji da kunnen ka sanda take faɗe, ko labarin aka kai maka? Audu wallahi ka ji tsoron Allah, ni na kasa sanin waye mai gaskiya a tsakaninka da Shamsiya fa." Ni dai wucewa na yi na koma kicin ina kuka ina tuƙin tuwon. Da ya sulala na kwashe muka shiga ɗaki da yarana, amma fa na kasa sa loma a bakina. Wannan auren ni ya ishe ni, yarana na saka a gaba sai loma suke kaiwa bakinsu. Hankalinsu a kwance sai na ji na fi jin sha'awar rayuwar yarinta fiye da girma. Haka rayuwa ta yi ta juyawa tamkar ta maule, abubuwa da dama sun faffaru, shekaru sun tura, har ni da Hindu mun sake haihuwa. Wannan karon duk mata muka haifa, shekara 1 da wata 5 na kuma haihuwa. Wannan karon namiji ne na samu. Na haihu da wata 2 Hindu ta kuma suntulo ɗiyarta mace. A lokacin komai ya kuma dagulewa, dan jarin da nake taƙama da shi hidimar yara ya cinye. Daina sana'ar koli na yi, na sai da kayan jere na kaf na tada jari. Gwaggo Rakiya ta yi min ido a sana'ar man ƙuli da ƙulin. Sana'a ce mai wuyar gaske, don turin tunkuza ta.
Ta fidda mai akwai wuya, amma akwai riba. Yarana nake son sawa a makarantar boko, amma Audu fur ya ƙi yarda. Ni kuma a wannan karon na nuna mishi tsaurin kai irin namu na mata, don har ƙara na kai shi wajen Malam Babba. Daga wajen shi da abun ya ƙi muka ɗunguma gaban mai gari. Da ƙyar Audu ya yarda na jefa yarana a makaranta. Zagi kuwa babu irin wanda ban sha shi ba a wajen su Baba Sawura da matan gida. Dan ma iyayena Allah ya yi musu rasuwa ne, da ba zan ma soma jayayya da Audu ba sam. In na ci alwashi, in dai ƙarfin jikina zai ƙare, zan ƙarar da shi a sana'ata don in bai wa yarana mata ilimi. Burina in ga rayuwarsu ta yi kyau ta inganta. Da wasa ba na yi musu sha'awar aure a cikin wannan ƙauyen, ko da za su yi, na fi son su san ilimin zamani da na addini. Na tabbatar komai zai zo musu da sauƙi insha Allah. Soma zuwansu makaranta ya sa ni farin ciki mara misaltuwa. Tun 9 suke fita a gida su hau bodi zuwa Bakora, ba su sake shigowa ba sai yamma lis. Kuma Allah ya dafa min, yaran sukan mayar da hankali sosai a karatu. Ni ma sai na ji na sake samun ƙarfin gwiwar zage damtse wajen sana'ata. Yaran Hindu babu ya su wajen Audu, duk mazan an tarkata su zuwa almajirci da sauran yaran gidan mata. Matan kawai aka bar mata, su ma kuma ta shiga ɗaura musu abin sana'a suna shiga Bakora. Daga haka suka ɗebo hanyar lalacewa. Ina zaune a tsakar gida ina murjin tunkuza sai na jiyo muryar Audu yana raɗa mun kira. Shamsiya, ni fa ba zan yarda da iskanci ba. Yaran nan an ce ana ganin su a wajen makaranta a wani kango. Ba za ki lalata min yara ba, dole a bar makarantar su dawo gida kawai. Gabana ya yanke ya faɗi tare da fatan Allah ya sa ba haka zancen yake ba. Haba Audu, me ruwanka da su? Shatu, yaran bora? Ai wallahi na ɗauka ko zaki ka gani zai cinye su, ba za ka iya kawo musu ɗauki ba. Amma ka sani yarana dole su yi karatu, dan da gumina da jinin jikina nake neman kuɗina da zan biya musu na littattafai da fensil, kuma ina bin su da addu'ar Allah ya kiyaye mun su. Rufa mun baki, ba za su sake zuwa ba, na faɗa miki. Hindu ce ta yi maza ta iso gaban shi ta ce, haba malam, ka bar su su ci gaba da zuwa makaranta. Kai baka jin ana labarin su a ƙauyen nan, su da yaran gidan malam, su kaɗai ne suke zuwa boko duk ƙauyen nan, kuma su ne marasa kunyar ƙauyen nan. Ni fa in na shiga gidan sha'ani har nuna ni ake yi tamkar wata Ramadana. Bar ta ai tun da ita ba ta da bin umarninka, nan da take yawo kwararo kwararo da ta sa a kanta tana ta kasa a kanta tana tallar kayan koli, sau nawa ka hana ta, amma ai bata hannu ba sam. Malam ka sha dawo mai sanyi a gaba. Wani yawu na haɗiye muƙut, na zauna na ci gaba da aikina. Har su Shatu suka dawo, zuciyata ɗaci take yi mun. A ɗaki nake ta tambayar su, an ce ana ganin su a wani kango ba a makaranta ba. Shatu ta ce, la inna wallahi ban mu taɓa shiga wani kango ba. Sau ɗaya da za mu wuce na leƙa kangon da ke jikin makarantarmu, sai na hango Siyama da ita da wasu maza, amma kamar abinci take siyar musu. Da muka haɗa idanu shine ta miƙe da sauri. Ajiyar zuciya na sauke, ku kiyaye ni Shatu, kula da ƙannenki, su kuma Allah ya shirye su. Ki zo ki kai ma matar mai gari man ƙulinta. Tun ɗazu take aike a kawo, amma yaran gidan duk manyansu sun kama gabansu. Musina, ina sauka a bodi na nufi gida a jiƙe sharaf, da malam na ci karo a zaure. Musina, in ce dai lafiya, na ganki da kaya niƙi-niƙi a ɗaure, kar ki sake ki ce min yaji kika yi. Babu komai malam, asibiti na je. Shine aka buƙaci in dinga zuwa kullum daga yau har nan da mako 2. Shine Yawalan ya ce in dawo gida tunda kusa ne. Nazari na yake ta yi kafin ya ce, kin tabbatar shi ya ce ki zauna har sai kin kammala da asibitin? Kuma kin tabbatar ba matsala kika aikata mishi ba? Hakan kuma ba zai zama ƙin shiga haƙƙin shi ba? Eh malam, kawai na iya cewa tsoro na kar malam ya rubto ni. Ki shiga ciki to ki ajiye kayanki, ki sake wasu, sai ki tafi asibitin. Ajiyar zuciya na sauke, ban yi zaton abun da zai zo mun da sauƙi haka ba. Baba Lami na ɗaka na shigo na iske inna bata nan. Musina, ke ce da kaya? Kar dai sakin ki Yawala yayi. Har ta soma fitar da ƙwalla. A'a inna Lami, ba saki na yayi ba, saboda yanayin asibiti ne kuma malam ya amince. Baki ta washe ta kunto Kasimu a bayana.
Ban ɗaki na shiga na yi wanka da ruwan sanyi, na ji daɗin jikina, kaya na sake na yi ƙunzugu na fito. Inna Lami zan tafi, Kasimu zan bar shi a gida. Ba shi da rigima, in yayi kuka a ɗirka mishi koko. Murmushi ta yi min da alaman ta ji daɗin dawowa ta gida. Ta ce, amma fitsarin yana raguwa kuwa? Sosai, satin farko na sha wuya, ko baccin kirki ba na yi. Inda kika san ruwan jikina zai ƙare, ni kuma na dinga shan ruwa. A sati na biyu sai na samu sassauci. In na yi ƙunzugu yana yin awa 2 bai jiƙe ba. Baki ta washe ta ce, insha Allahu ba za a yi miki aiki ba. Ko Hanna mijinta da malam ne suka yi ajalinta, sai da komai ya kwaɓe aka kai ta asibiti. Maza je ki abinki. Fita na yi ina jin wani sanyi a raina wanda ban san ko na meye ba. Babu layi sosai yau asibitin. Waje na samu cikin 'yan uwana masu irin lalurata. A haka har layi ya zo kaina. Likita ta yi min murna da ganina, kuma na faɗa mata yanayin jikin nawa, ta ce, jiki ya yi kyau Musina, kuma babu maganar aiki, zan ƙara miki sati 2. Daga sati 2 sai in baki sati 1. Kafin nan muna fatan fitsarin ya daidaita. Ki dinga jin taruwar shi a ƙasan mararki. Ya batun koyon sana'ar fa? Daga nan can zan je likita, mijina ya amince. Daga nan can zan je likita, mijina ya amince. Na ji daɗi. Ki dage, ki dage ki ƙara himma akan abin da zaki koya. Ai zai taimaka miki sosai, kuma zaki kula da kanki da yaranki ma gaba. Insha Allah. Godiya na yi mata na fita kai tsaye zuwa Azare firamare. Mata na hango danƙam, kai na girgiza. Ashe haka masu lalurar yoyon fitsari muke da yawa. Allah sarki mata, duk wata wahala a kanmu take ƙarewa. Su fa maza 'yan gata ne, sai dai su je nema su kawo su huta da mace. Shikenan aikinsu. Mu tare ake yin nomar hatsin ma da mu. Mata mu ɗauki ciki, mu yi aikin gida, mu haihu, mu yi raino, mu yi tarbiyya, mu kula da mai gidan, banda sauran ƙananun aikace-aikace na yau da kullum. Mata iyayen giji. Ya Allah ka sanya haske da farin ciki a ƙirjin kowace 'yar uwa mace. Fom na nuna ma mai tsare da ƙofar na shiga makarantar, sannan ya bar ni na shiga. Na same su ana ta kicikicin rarrabe ajujuwa. Ni faɗawa na yi ajin koyon mandala da sabulun soda da omon gari. Ko da aka gama ware mu, lokacin har ya wuce, dole aka tsaida komai akan sai zuwa gobe 9 na safe za a soma, tare da ja mana kunnen yin latti. Washe gari da sassafe na tashi, na tashi su inna. Washe gari da sassafe na taya su inna aikace aikace, na yi wanka tsaf, na ba Kasimu mama ya sha, ya yi gyatsa, na miƙa ma Inna Lami shi, don a ɗakinta na sauka. Ina shirin fita kenan Yaya Harira babbar 'yar Inna Lami ta zo ita da yaranta daga Jama'are. A gurguje muka gaisa na fice. Na je na samu dab da za a soma koyar da sabulun soda. Mata, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, yaya jikin naku? Muka amsa mata da sauƙi. To masha Allah. Kowacce don Allah ta nutsu kuma ta saki jikinta, babu mai hantararta ko tsangwamarta, banda surutu kuma. Wannan sana'o'i za mu koya muku su kyauta ne saboda matanmu na karkara su ma su tsaya da ƙafafunsu. Wata gidauniyar mata ce ta ɗauki nauyin yin wannan abin alkhairin mai suna Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda Anti Zaratu Faskari take jagoranta, farar mace alkyabbar mata, uwar gida sarautar mata. Daga Faskari muke, mai gari shine mai masaukinmu, da fatan za ku ba mu haɗin kai. Yanda ake haɗa sabulun soda: wannan manja ne na miya wanda ake cire shi daga jikin kwakwar manja, wannan kuma caustic soda ne. Wannan ruwa ne. Waɗannan su ne kayan da za mu yi amfani da shi. Da farko za ki samu ruwa ki jiƙa caustic soda ɗinki ya kwana, sai ki samu manki ki zuba a roba mai faɗi. In kika zuba sai ki samo muciya ko bulugari kina zubawa ruwan caustic soda kina juyawa. A hankali in kika gama zubawa sai ki ta tuƙawa a hankali a hankali har ya haɗe jikin shi. Sai ki juye a mazubi ki bar shi ya kwana, sai ki yayyanka daidai da siyarwa daidai da siyarwa. Shikenan sabulun ki ya kammala. Kuma bugu da ƙari gashi da kumfa. Yanzu za mu yi muku wannan sabulu ido da ido ku koya.
Muna zazzaune a tabarma matan nan su uku suka haɗa sabulun nan, abun gwanin sha'awa. Duk abin da suka ce ni kuwa sai na rubuta, don ma ajin baya tafiya. Muna yawan fita fitsari, a haka muka gama ajin yau. Tafe-tafe dai a haka rayuwa ta yi ta tafiya har muka gama ajinmu na koyon sana'a. Alhamdulillah, na gane komai, na rubuta komai. Sun yaye mu, sun rarraba mana chemical kyauta, masu kuɗi sun kuma siya. Ni ma na siya, kuma sun ce da mun shiga kasuwar gari muka tambaya a ɓangaren 'yan chemical za a nuna mana. Jikina ya yi sauƙi sosai, fitsari saura kaɗan-kaɗan. Mako ɗaya na roƙi malam ya ƙara mun akan da na gama ganin likita sai in wuce. Maganin gargajiya malam ya sa aka dafa min, na dinga sha, shi ma cikin kwanuka 3 da soma shan maganin fitsarin ya yi daidai, har ina jin taruwar shi a marata. Sai na je na tsuguna na yi nishi sannan sai na je na tsuguna na yi nishi sannan ya zubo. Ba ni kaɗai ba, duk wani masoyina na san ya taya ni farin cikin samuwar lafiyata, musamman Maman Khairat, Maman Yasir, Ummu Intisar, Dizatu da Ɗanbatta. Ina fatan Allah ya ba ma waɗanda ba su warke ba lafiya, waɗanda kuma lafiyarsu ƙalau Allah ya ƙara musu lafiya da imani. Ranar da mako ya zagayo na koma asibiti, likita ta yi farin ciki da samuwar lafiyata, ta ɗaura ni bisa wasu shawarwari, har kyautar sutura ta yi min kala uku masu kyau da tsada. Na dinga mata godiya. Ina fitowa na koma gida na soma tattare komatsaina, har zuciyata ta jagule na soma hawaye. Malam ya ba da kuɗi da hatsi, su masu inna suka ɗan haɗo min tsarabar mata. Ina kuka na fita, sai haƙuri suke bani. Banza na yi da su, don da suna ƙaunata ba za su ce in koma ma Yawala ba. Sati na 3 a gida ko sau ɗaya bai zo ba. Babu wanda ya biyo sawuna a gida, amma an sa in koma babu ko rakiya. Ba dole ma Yawala da Kumatu su yi ta min wulaƙanci ba, gani suke yi kamar ba ni da gata. Har aka isa Saleri ban fasa kuka ba, sai da na iso ƙofar gida na share fuskata. Da sallama na shigo gidan, gabaki ɗaya matan gidan suka zuba min idanu cike da mamakin dawowata. Su buɗe baki su amsa sallama ta abin ya gagare su. Kumatu wani turus ta yi ta dinga bina da idanu. Ai shugabar munafukai ce ta yi magana. Musina, ke ce tafe da yamma sakaliya haka, ashe za ki dawo. Murmushin tura haushi na yi mata. Mai zai hana ni da gidan mijina kuma uban ‘ya'yana, ko an faɗa miki saki na Yawalan yayi? Nan na shige ɗakina da na gan shi a wangale, na bar Kumatu da cizon yatsa. Ganin ɗakina a buɗe nan ma raina ya kuma ɓaci ainun. Kayana na ɗure na fito, sai kallon ƙafata da hannayena suke. Na sha ƙunshin salatif wanda Inna Lami ta kusan raba dare tana jera mun. Gashi ya turi kamar jinin kare. Na je gidan aminiyata Ma'u, ta rufa min kitso ta kuma bani shawarwari masu tarin yawa ta yadda zan kula da mutuncina in kama girmana. Ɗakin Baba Huwaila na soma shiga muka gaisa, sannan na shiga ɗakin Baba Hauwa, ita ma muka gaisa. A nan take ta faɗa min Yawala sun je aiki a gona da yaran gida. Ina komawa ɓarinmu na soma firfito da kayan ɗakina ina kwalema, sai da na wanke ɗakin tas sannan na mayar da gadajena da kwabata da babu komai a cikinta. Na kunna turaren wuta ko ina ya ɗauki ƙamshi, sannan na fito na wuce banɗaki. Kumatu da su A'i sai aikin kallo na kawai suke ta faman yi, ni dariya ma suke bani. Ina fitowa daga banɗaki na ɗaura alwala na yi shigewa ta ciki. Sai da daddare can na haɗa sabulu na na juye a mazubi na bar shi a saman kwaba, sannan na yi bacci. Ko kewayar Yawala ban gani ba. Washe gari da yamma na yayyanka sabulu na na fito da shi wajen matan gida. A daren ranar kusan raba dare Yawale da Kumatu suka yi suna rikici. Ni kuwa sabgar Yawala bana fatan kuma shiga. Sana'a kawai na ba muhimmanci. Da sannu matan gidan suka gane na warke, sai kuma muka ci gaba da aikin girki tare kamar yadda ake yi da. Rayuwa da haka ta yi ta juyawa da ni, yau fari gobe baƙi. In Idi ya zo haka zan haɗa mai kayan abinci in ɗauki kuɗi in bashi, saboda bana son yana yawon barace-barace. Ashe da ya je malamin su yake amsar kayan abincin ya sa manyan almajirai su lalube shi ya karɓe kuɗin.
Ya sa shi a mari. Ranar da Idi ya faɗa min wannan maganar, bacci ma kasa yi na yi. Haka dai rayuwa ta yi ta tafiya da mu. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun sake saduwa da ku a shiri na gaba. Kar dai ku manta, ku mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bigi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi, sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi magani na don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su, ban yafe miki ba.